Zuciyata ta riga ta yanke hukunci. Duk a cikin samarin da suke zuwa wurina, babu wanda take so sai kai. Wanda in Allah ya yarda za ka mallake ni.
Jamila kenan. Idan kina wannan maganar ko sai in ga uwa a baki kike faɗa. Domin idan kika shiga cikin zuciyata kika auna da san da nake miki da san da kike min, naki ne a ƙasa.
Ba za ka gane ba. Kawai ni na san inda nake ji.
To kowa ya bar nasa a cikin zuciyarsa. Ko? To yanzu yaushe za mu fita out? Sai miki ice cream, sai miki shawarma da dai sauran kayan maƙulashe. Dan na ga wannan idon naki na.
Malam, shi an gaya ma dokoki na tukuna ka shigo cikin gida na zance. To bari in gaya ma. Ni ne mai maganin samarin zamani. Ba a min ƴan laba a gida. Kai ba yarinyar da suke cikin gidana ba. Ƴaƴan maƙota na ma. Ba a musu laɓe idan har idanuna ya gani. To zan yi maganin samari. Saboda haka bari in gaya ma tukunna ma. Shin zancen me ka zo yi wajenta? Zancen aure ka zo ko akwai wata magana ta daban?
Magana aure ma muke yi.
Good. Da farko ke Jamila, kina son sa?
Eh, Abba.
Kai ma kuma kana son ta? Na ba kwana uku. Na ba kwana uku. Lalle lalle ka je ka turo min iyayenka. Ka gaya musu kuma daga magana aure za su. Sannan kuma auren aure ne za a yi shi wanda babu rabuwa har abada da kai da ita. Ba aure ne na yaudara. Ina fata kana ji. Ka kuma aminta da abin da na faɗa. To shi kenan cika. Ke kuma shiga cikin gida.
Barka da zuwa. Tashi lafiya.
Na gajiya. Wato Umar, abin da ya sa na buƙaci ka zo gurin ka zo, ina son ganin ka. Ka tsokano aure. To na amince za ka yi auren. Kuma duk inda ake shiga a fita zan shiga, zan fita, zan je in nemo maka auren nan. Kana ji na da kyau? To amma fa ka sani, ka san cewa idan na je na nemo maka auren nan babu saki, mutuka raba ne takalmin kaza. Saboda ka san ni ba zan yadda ka zuba min da mutunci. Ana ganin kimata da darajata a garin nan. Ba zan yadda darajata da kimata ta faɗi ba. Don haka ka ga lokacin da na haifi na auri abin nan mahaifiyarka da muka yi aure da ita, ba abin da ya raba mu sai mutuwa. Da ta mutu shikenan. Amma maganar saki ba ta taso ba. Duk abin da ta maka dole ka haƙura da ita. Don ba zan yarda ka ban kunya ba.
In Allah ya yarda baba, na yi maka alƙawarin zan riƙe ta amana, ba zan baka kunya ba.
Hayo, ai ma ba za ka ban kunya ba. Ai kunyan ma ba za ka isa ma ka bani ita ba. In dai ina da rai, ai baka ma isa ka ban kunya ba. Wannan shine magana ta gaskiya. In ka yarda shikenan.
Na gode.
Idan baka yarda ba shikenan. Ka yarda ka tashi ka tafi. In kuma kana da magana akan haka, to faɗi kafin ka tashi ka tafi.
Baban, Allah ya yarda ba zan baka kunya ba.
Hayo, kunya ma in dai ina da rai ka ma isa ne?
Allah ya yarda.
Ai baka isa ba. Ai magana ba ka ban kunya ba. Ka daina wannan magana. Wato abin da ya kani
Na'am.
sai na ji daɗi da na sami ka a matsayin ka kai ma dattijo ne iri na.
Haka ne.
Na zo game da maganar yaron wajena Umar da yake neman 'yar wajenka.
Na'am, eh. Na'am.
To, na dai zaunar da shi na yi masa magana cewa babu wasa a cikin tsarina,
Haka.
kuma bai isa ya min wasa ba.
Ya tabbatar min da cewar shi ma babu wasan, ba da gangan yake ba. To kasancewa wannan shine na ce to bari mu zo mu ci. Shin ita yarinyar nan akwai wani alkawari da aka yi wa wani, ko kuwa idan babu yaron nan zai fito ya ci gaba da nema kamar yadda ya faɗa min yana zuwa zance?
To, gaskiya ne, kamar yadda ka yi bayani matsayinka na dattijo, kuma ni ma dattijan taka ce ta saka. Lokacin da na gan shi a cikin gidan na yana suna hira da ita, na yi masa tambayoyi ƙwarara na kan cewa to ni fa dattijo ne amma mai maganin samarin samari. Eh, ma'ana ba a zuwa gidana da niyyar yaudara idan dai ba wani saɓani ne Allah ya ɗora min ba aka yaudare ni ban sani ban gane ba. Na yi masa tambaya cewa ya san dokokin gidana ya zo shi wajen yarinyar gidana, ya ce a'a. Ya san ta ne gaskiya kuma yana son ta ne yasa ya zo wajenta. A gabanta na titsiye shi na ce to ina da dokoki, lalle ya turo min iyayensa, na ba shi kwana 3. To gashi ma kuma kwana jiya muka yi sai kuma gashi yau ka zo. To alhamdulillahi a dokokin da na gaya masa cewa gaskiya na tuhume ta a gabansa ta ce tana son sa. Kuma shi ma ya ambata min cewa son ne yasa ma ya zo wajenta. Na ce to ya turo magabatansa, ma'ana mahaifansa, su zo mu yi alkawarin yin zancen aure, na ba shi kwana 3. Kuma auren na fa alkawari za a yi, ba aure ne na yaudara ba, aure ne da dindindin babu rabuwa tsakanin shi da ita. Na ce to idan ka je ka gaya mahaifinka, to wannan fa ita ce doka ta. Ba zan yarda da sadi zubar ba. Ka lallaɓa ka aure ta kamar ka bar min karamar bazawara a gida. Ya ce insha Allahu shi ma ya zo ne da zuciya ɗaya, kuma kai ma ya ce haka halayyarka take.
To wannan magana da kake faɗa min kamar kana nan muka zauna tare da shi muka yi magana da shi, maganar da muka yi da shi kuma ta yi daidai da abin da kake faɗa min. Domin na zaunar da shi na gaya masa cewa tunda na yauri mahaifiyarsa
Na'am.
ba mu rabu da ita ba, mutuwa ce ta raba mu.
Allahu akbar.
Da Allah ya mata rasuwa shi kenan.
Ai mata rahama. Gaskiya ne.
Na ce ya san haka, ya ce ya sani. Na ce to wannan aure ba zai sa ni in tashi in je in zama dattijan banza ba, mutumin wofi, a dinga min kallon mutumin banza.
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan ya aure ta mutu ka raba takalmin kaza. Ya ce ya yarda. Na ce to in kuma yana da magana ya faɗa min.
Na'am. Na'am.
Ya ce babu magana. Na ce to zan ji. Ko a ina ne zan shige ma gaba, matsawar magana ce ta gaskiya zan wuce ma gaba da je na neman ma aure. Don haka wannan yaro na yarda da dokarka kuma shi ma ya yarda da dokarka, yardan ne ma ya sa na zo. Idan ya yi laifi kai tsaye ka same shi.
Gaskiya ne.
In ta yi laifi kai tsaye zan same ta. Kuma zan faɗa mata daga lokacin da Allah ya kata gidan in na je zan haɗa su gaba ɗaya da in ya yi yana ɓata mata ta same ni.
Alhamdulillah. Ba komai.
Yawwa, wannan shine yawwa.
Insha Allah Allah zai daidaita su. Insha Allah ni ma kuma na ɗauki alƙawari. Duk lokacin da wani saɓani idan Allah ya kawo shi ɗin ma ta zo ta. To lalle ƙafata ƙafarta zan tabbatar na mai da ita gida domin in tabbatar cewa an samu daidaituwa tsakaninsu.
Amma fata ake.
Insha Allah.
To sannan daga ƙarshe yanzu za mu yi ƙoƙari sai a kawo komai da komai don ba sai an zauna an ɓata lokaci.
Na'am. To na gode, na gode, na gode, na gode.
Ko ba haka ba? Eh, to shikenan ni zan koma.
To madalla, to bari in taka ma, to Allah ya kiyaye, to Allah ya kiyaye.
To na gode. Yawwa.
To dama na ji an ce kina nema na ne, shi yasa na zo.
Dama ba wata magana ba ne yasa na aika a kirawo ka domin in baka shawara akan yarinyar nan. In dai ka san baka son ta tsakani da Allah, to kakka aure ta domin ka cutar da ita. Ka gan yarinyar nan mareniya ce. Idan ka aure ta tsakani da Allah, kai ka zama gatanta. Saboda haka nan in ka san baka son ta tsakaninka da Allah, to kakka aure ta domin kakka cutar da 'yar mutane.
A da gaske nake son ta ne, insha Allah kuma idan na aure ta zan zama gatanta, zan riƙe mata maraicinta.
Ka gani ni dai duk da dai ni matan mahaifinka ne, ba ni na haife ka ba, amma ina da haƙƙi da zan kira ka in baka shawara akan lamarinka.
Allah yadda zan riƙe ta amana daidai gwargwado.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ni zan koma.
To da kyau, ka gaida gida.
Yawa, sai an jima.
Yawwa.
Wato abin da na ja gudana dangane da yarka, irin bajinta da aka yi.
Na. Na gama.
Wallahi malam shi ne ya bani sha'awa. Na zo in yaba maka dangane da yadda aka rungumi iyali, ake kula da mata kan mata har kuma zuwa dangi.
Na gode.
Na ga wannan ba sai na bari ba gaskiya, sai na yi ƙafa da ƙafa na zo na yi godiya.
Na gode ma, na gode.
Sannan kuma in yi ƙarin haske da yawa. Mu ne muke lalata rayuwar 'ya'yanmu da hannunmu.
Gaskiya ne.
Ba ma inganta mazan da za su aura, ballantana mazan da suka auri 'ya'yanmu su inganta mana 'ya'ya.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada wa mai gida kowane iri ne ya tsallakar da kansa daga shiga wuta, ya tsallakar da matarsa da 'ya'yansa daga shiga wuta. Sannan kuma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Na.
Saboda haka mutum a cikin gidansa makiyayi ne, kuma sai an tambaye shi yadda aka yi ya gudanar da wannan kiwo.
Haka ne.
Shin ya wulakantar da wannan kiwo ne ko ya kula da shi kamar inda Allah ya dora masa? Idan muka biyo wa samarin zamanin na yanzu da wasunmu a cikin dattijai ko wasunmu a cikin ma'aurata, to taɓarɓarewar rayuwar da muke ciki ba ta da lokacin ƙarewa.
Wallahi tallahi ba.
Ba ta da lokacin ƙarewa.
Gaskiya ne.
Shi dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana shawara. Ya ce mana tunkahul mar'atu li arba'in.
Na.
Ana iya auren mace saboda abu huɗu.
Na.
Limaliha, ana iya aurenta saboda dukiyarta.
Na.
Wali hasabiha, ana iya aurenta saboda 'yar gidan suwana ce, dangin suwana ce, 'yar nasaba ce.
Haka ne, haka ne malam. Gaskiya ne.
Wa bi hasabiha, ko kuma 'yar sarki wane ce, ko 'yar dakaci wane ce, ko 'yar ciyaman wane ce, sai a aure ta don haka.
Na.
Wali dinaha, annabi ce ana auren mace kuma saboda addini.
Gaskiya ne, a ce wata wani almajiri ce kuma alhamdulillah.
Wa saboda riƙon addininta.
Gaskiya ne.
To wannan sai mutanen mu suka ɗauka da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, wai kamar bayar da dama i akan cewar sai ƴar ƙyale-ƙyale ita za a aura.
Na. A'a, ba haka ba ne.
Amma a ƙarshen hadisin ai cewa i fa alaikum bi zati din.
Na. Na.
Ina horon ku in dai aura za ku yi, to ku nemi abokiyar addini.
Na. Ma addini gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Taribat da zaka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka yi talauci illan ta fa'al idan baka aure ma abokiyar addini. To da yawa samarin mu sun tashi kallon neman aure, abin da ake kallo ƙyale-ƙyale ko nasaba ko kuma hasabu kamar yadda na faɗa, ko kuɗi ko wani ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya wanda zai ba da sha'awa, shi ake kalla a yi auren, ba a yin auren dan Allah.
Gaskiya ne malam. Na. Haka ne. Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Duk abun ko da ba a yi shi dan Allah ba, to ba zai tafi daidai ba dan ba Allah a ciki.
To ba zai tafi daidai ba. Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
To gaskiya Alhaji ina yabawa sosai.
Allah ya gafarta malam. Na gode, na gode, Allah ya ji mahaifa.
Kuma dukkanin abin da za a gabatar kowane iri ne Alhaji ina ciki.
To na gode malam, na gode, na gode.
Eh, ina ciki saboda irin wannan tawaga.
Na'am.
Ita ya kamata mu zama a cikin ta.
Gaskiya ne malam.
Irin yadda kai ɗin nan shi ya kamata al'umma ta zama.
Gaskiya ne malam.
Wallahi da Allah zai sa a riƙa kamanta irin abin da kake kamantawa.
Gaskiya ne.
To na tabbatar maka da wani kukan ko wani hawayen ba yi shi.
Wallahi ba za a yi shi ba malam, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ba za a yi shi ba.
Dama tun daga farkon dai mun kamar yadda ka faɗa muke lalata tarbiyyar 'ya'yan namu.
Eh, sosai.
Baka yarda da waye yake zuwa wajen yarka ba ko wane ne, ba ruwanka da a'a waye yake zuwa wajen ta da wa suke mu'amala, ba ruwanka.
An sakan mata dama.
An saka mata dama, duk abin da yake faruwa sai kuma ta ɓaci kuma ake tunanin za a gyara bayan an ɗora akan wani abu.
Kuma gyara ba zai Allah ya rufa asiri.
Sai dai mu ta addu'a dai Allah ya shirye mu dai, ba dabaran mu ba ne.
Eh, sosai.
Hakan da ya kamata dai muke kwatanta kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa din.
Sosai, gaskiya ne. Alhamdulillah.
Gaskiya ne. Na gode malam, na gode malam, na gode, na gode, na ji daɗi.
Allah ya so.
Sai malam ai da an ce ma in je wallahi zuwa zan yi malam. Wannan ai magana ce wadda kamar ɗaukan darasi ne malam.
Ai yanzu ai kaga na kawo ziyara, na kawo ta gudunmawa kuma.
Ziyara malam, gaskiya ne. Gaskiya ne malam, gaskiya ne. Na gode to, na gode malam, Allah ya ji kan mahaifa, na gode, na gode.
Eh, Allah ya rufa asiri. Eh, Allah ya rufa asiri. Eh, sai koma.
Ke? Ban gaya miki ba? Me ya kawo ki gidan nan? Ban gaya miki cewa idan kina buƙatar ganin mu ki aiko a gaya min ko ni ko mahaifiyarki ba?
Wallahi baba akwai matsala.
To me matsalar?
Tun da na aure shi tsawon sati ɗaya ne kawai muka yi soyayya. Yanzu gabaki ɗaya tsawon sauran kwanakin baya kula ni, baya cin abinci na.
To bari in gaya miki. Kin yi na farko wannan bisa kuskure. Saboda haka duk da na ƙara ganin ƙafarki a nan gidan ba tare da na baki izinin ki zo ki ba, wallahi da duka zan mai da ki. Ke bari in gaya miki, wannan gidan da muka kai ki shi ne ɗakin ki. Kuma har abada dan ke ga kin fito daga wannan gidan sai dai idan Allah ya miki rasuwa ma ɗauke ki daga cikin gidan. Maza kama hanya. Kuma zan zo in same ki har gidan nan. Ban gaya miki idan wani abu ne fa ɗan ƙarami ki gaya mahaifinsa ba? Ban gaya miki ba? To ɓace min daga nan. Maza maza kuma. Kuma zan zo in same ki. Shashar banza shashar wofi. Ba na gaya miki idan wata matsala ce ta faru ki gaya mahaifinsa ba? Shine kika ɗebo min kafa kika zo gida? Maza maza ɓace min daga nan. Shashar banza shashar wofi. So yake ki zama min da mutunci na?
Barka da An ce kana nema na ne.
Na gajiya. Eh, ina neman ka. Saboda ka zama mara mutunci. Ni za ka tozarta a nan garin. Ka ce min mutunci. Eh, ka mai da ni shashasha dattijan banza. To baka isa ba. Ya muka yi da kai a game da matarka? Ai alkawari kai min. Kuma ka yadda da abin da na faɗa, ka ce ka yadda da haka. Babu saki tsakaninka kai da wannan yarinyar. In ka ga ta bar gidanka, Allah sai dai a fitar da ita a makara, ko kai a fitar da kai a makara. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Ba yarinyar ce ba ta da kunya.
Ba ta da kunya? Ya suke da mazawayin kasuwa? Ya suke da mazawayin kasuwa akan rashin kunya? To ko me ake ciki yanzu nan ka ɗauko wani ƙarfe ka to rigin-rigin da shi, ka bar shi a nan gurin, ka tafi can ka ƙanin ƙafarka, ka je ka dawo da ita. Na baka, ba zan baka ba ma awa, na baka 'yan mintuna ƙalilan, ka je ka dawo da ita gidanka. Ni za ka yi wa rashin hankali? Ka mai da ni shashasha?
Lafiya na ganka haka? Ya lafiya kalau. Lafiya lau. Ya na ganka haka?
Na zo mu tafi da ita ne.
Ai ta koma gida. Ina riga na kora ta kaje kai yanzu haka mata ma abinci. Ai kamar yadda ne alƙawarin nan iya nan kai da ita dindindin babu rabuwa. Ka daina ma tunanin zan bata wata kujerar zama ta zauna a nan gida. Ta koma gidanka. Maza maza koma za ka tare ta a gidanka. Yanzu haka mata ma abinci sai an jima. Allah ya kiyaye.
Hello yaya. Wallahi ina cikin wani mawuyacin hali ne. Ai wallahi mijina ne gabaki ɗaya baya saurara ta, kuma na je na gaya baba ya koro ni. Don Allah ko za ka je ka taimaka ka mai bayani. Eh, to shi kenan. Na gode.
Ko hula ba ne babu je gidana.
Eh,
Na ce ai tuni Amina ai na mai da ita gidanka.
eh,
Ta tafi maza yanzu za ta tafi muku taimako abinci.
sai na ce masa to kana son gaskiya? Ya ce eh. Na ce yarinyar nan fa in kaga ta bar gidanka sai dai a fitar da ita a makara,
Dama wannan alƙawarin muka.
ko kuma kai a fitar da kai a makara. To shi ne rabo.
To Allah ne san gawa faɗi.
Eh, yawa.
Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin ku sai ya mutu sannan za a rabu. Sai na ce saboda haka yanzu daga nan ba na buƙatar komai ta ka gaisuwa ka ma ba na buƙatar ta, ka tafi ka bani guri, ka tafi ba zan san ka ganin ka ba ka je ka dawo da ita.
To ai kai ka saurare har ya gaya ma wani abu. Ai ni ban saurare ta da baki magana komai ba. Na ce koma ko gurin mahaifiyarta ban yanzu sun haɗa ido. Ito to ta taho kenan shi ma sai gashi. Na ce yaya Aminu na ganka ya ce ai matar sai zo ya ce wace matar ka ai matar ka da ke su ba ya fito ta farfajiyar ƙofar gidan nan. Da muka yi arba ita ba ce ta koma gida maza ta je ta muku abinci.
To ai dole ne in saurare shi, shi ba shi yana tunanin shi ne gwani na gwanaye ba, shi ne dama take hannunsa, zai yi abin da ya ga dama.
Ka ga matakin nan? Ka ga matakin nan? Alai lawan ka ga matakin nan?
Eh,
To ya zama darasi a kanmu. Wannan alƙawarin ya kamata lalle mu riƙe shi. Kada mu kuskura mu yi sakaci mu bar wa ‘ya'yanmu mu ba su ƙofar cewa idan wata matsala ta faru za mu bar su damar tsarawa, to za mu ga yadda muke buƙata.
To wannan irin sakacin idan baka sani ba, shi ne yake janwowa ake samun yawan zaurawa da an jangwale shi an yi ɗan abu kaɗan shi sai ya ce ba zai iya ba. Ai matsawar kana da aikin yi da za ka samo abincin da za a ci, za ku ci kai da iyalin. To baka isa ni kana ɗana kai aure ka saki yarinya ba wai ka ce ta koma gidansu, ta yi kaɗan wallahi. In kuma ƴata ce ke kin yi ƙanƙanta kin yi tsararo a ce wai kina ƴata kin je gida kin fito da wani tsagina gini, kin fito da waɗansu abubuwa ki ce wai ai ke an ɓata maki rai ke bari ki tafi ke ga ƴar mai.
Ai dama zaman aure a Alhaji Lawan. Shi ma zaman auren nan ibada ne.
Eh,
Ba daɗi ne da shi ba dole kuma duk daɗin zaman wata ran sai an ɓata.
ƙwarai da
Amma idan an tsaya tsayin da ke zira musu idon cewa su dinga jurar haƙurin, to sai su ga duniya ta tafi daidai. Amma idan har za su faɗa a karɓi uzurinsu, to wallahi taɓarɓarewa ta zo mana gabaki ɗaya duniya.
To yanzu ka fahimci wani abu, yanzu da suka zo kowa ya zo da matsalarsa, ita ta zo da ta ruce ta tafi gidan babanta, shi ya zo da matsala ya yi gaban kansa saboda yana tunanin shi ne namiji yana da lasisin aure a hannunsa yake zai iya cewa ya saki shi ga mai gida.
Shi ma mai gida ne ba?
To ya kake tunanin waɗannan za su taso su haifi 'ya'ya kuma su ba su tarbiyya da sun zo da kaza kaza shi kenan sai su yarda.
Sa za a ce zauna yanzu.
To ƙarya suke ba su isa su mayar da mu mutanen banza ba.
Ah, in Allah da Allah zai karɓi du'a yau. Kai dai mu ta addu'a haka ne.
An gama.
Wannan zumunci namu kuma Allah ya tabbatar da shi haka.
Eh,
Kai wasu ma Allah ya sa su ke koyi da tarbiyya irin tamu.
amin Allah sa.
Saboda dama fa sai an yi haƙuri sai an jure.
A
Zan koma.
to
To madalla. Na gode, na gode, na gode, na gode.
to a matsayin ka na sarkin noma sai ka tura za a ɗaukar mataki. A ga gidan na bara tun da dai na bara.
To ai ni ma ina nan a taron.
To ai wannan irin wanda kake nema ne bara.
Gashi kuma ina da shi a bana.
Eh, na gani.
Irin wanda kake nema ne. Ka zo a ko kuma na aiko da shi.
To na gode, na gode, Allah ya sa. A'a, na gode, na gode, wallahi, na gode, to da jima, da jima.
Amma na kankana ne.
Ya kake cin abinci kake ɓata rai lafiya?
Wai dan Allah dan Allah yaushe za ki iya abinci ne eh? Kullum abincin ki gishiri yayi yawa. Kullum daga ki sa gishiri yayi yawa sai ki sa kanwa ta yawa. Na gaji da wannan abubuwan da ke min gaskiya. Gaskiya ni inda na san haka ne ma tun farko da ban aure ki ba. Eh?
Haka ma za ka ci? Haka ma za ka ci?
Me zan ce to in ba haka ba? Eh? Kinga abin da nake so na gaya miki daga yau kar ki ƙara jira na duk inda na fita. Ki kwanta ki baccin ki kawai. In ban dawo ba ki rufe ƙofar gidanki dan wata ran za a waye gari ba zan dawo gidan nan ba a cikin zan kwana. Kin gane ai? Kina jin abin da dai na gaya miki. Zan fita. Ina ruwanki da fitata? Eh?
To, a da lafiya, Allah ya tsare min kai.
Kin ga Allah ni fa gaba ɗaya kin fara isa ta wallahi. Eh? Kin ishe ni. Ke ba kya jin magana ne? Na gaya miki in zan fita ki daina min irin wannan surutan eh?
Ai gani na yi addu'a ta tana da matuƙar muhimmanci a wurinka.
Allah ya min shiru. Kin wani shakatan hijabi ya kace wata gwaggo.
Ya ba zai ƙyamace ki ba. Tun da kika shigo gidan nan, kullum ke ne ga ki cikin hijabi, ba kya wanka ki mai kwalliya. To ya mutum ba zai ƙyamace ki ba? Kada ki manta fa da a can baya in zai zo zance, ke ne ki wanka, ki kwalliya, sai kin fesa turare kafin nan ki fita gurinsa. Yanzu tun da kika shigo duk kin daina. Sannan wai kina ce ya ƙyamace ki, ina laifinsa a ciki? Idan kina son ki ci gaba da zama da mijinki, a'a wallahi ai ni ban ga laifinsa ba. Yanzu ki daina wannan nuƙu-nuƙun, ki daina sa wannan hijabin, ki mai wanka, ki mai kwalliya kamar yadda da aka saba a baya ki gani.
Ƙawata ke, amma gaskiya wanka dai ina yi,